Wani ne samari haka suna faɗa, wani soja ya zo wucewa, sai ya je ya raba su. Ɗayan sai ya ɗauki sanda sai ya daki soja. Kafin ka yi aune, matasan nan sun ɗebo sandunansu da itatuwansu suna ta dukan soja. Shi wannan a gefe dottijo sai ya fara kuka, ya ga ana ta dukan bawan Allah. Ɗaya dottijon kuma da ya ga soja ake gudu sai ya bar anguwa. Kun gane bambancin su? Shi wannan da ya gudun ai ya san soja, ya san tun da aka daki soja a anguwan daga nan zuwa minti 30 za ta ɓaci. Ya san shi ko bai san shi ba? To shi kuma wannan yana ta kuka, Allah sarki, an daki soja. Ƙarshe da aka zo aka hada da shi aka yi ta duka, saboda bai san waye ba. Shi dukan kawai ya gani, bai san wa aka daka ba. Wadda ya san Allah zai je ya shaye-shaye? Jama'a mun fahimta? To wadda ya san Allah yakan zan mai tsoron Allah. Saboda haka malamai, ɗaliban ilimi, mafi girman abin da za ka ribata a harkar ilimi wallahi shine tsoron Allah. Mafi girman abin da za ka samu na sakamako mafi tsada a harkar karatu da ɗalibta da kake yi ko malanta, wallahi shine tsoron Allah. Idan kuma ka rasa tsoron Allah, to karatunka baka ci riba. Yana kuma daga cikin hanya da za ka bi wajen zama mai tsoron Allah shine karatun ka nufi Allah da shi. Ka nufi Allah da shi. Idan ba karatu ba ne na fashion, ba karatu ba ne na ajika, ba karatu ba ne na shahara ko neman shahara, ba karatu ba ne na neman abin duniya, ka yi karatu ne na neman yardan Allah. Ai ba a iya bauta ma Allah dole sai an san Allah. Ba zai yiwu a san Allah ba kuma sai an yi ilimin addini. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, man talaba al-ilma li yujariya bihi ulama, duk wanda ya nemi ilimin addini don yayi kafada da kafada da malamai, shi ma zai je yayi karatu, ya zama duk wata kujera da wani malami zai zauna, shi ma zai zauna a kanta. Aw li yumariya bihi sufaha, ko kuma don ya dinga jayayya da musu da jahilai yana kure su. Aw yasrifa wujuhan nasu ilaihi, ko kuma don ya juyar da fiskar mutane wajensa, a ce shine in yana karatu ake zuwa a saurara. Adkalahu Allahu nar. Annabi ya ce wallahi wannan malamin ko ɗalibin ɗan wuta ne. Annabi ya ce duk wanda ya nemi ilimin addini don yayi gasa da malamai, aw li yumariya bihi sufaha, ko don ya wautar da jahilai, aw yasrifa bihi wujuhan nasu ilaihi, ko kuma yayi amfani da karatun ya juyar da mutane zuwa wajensa, a ce shine in yana karatu ake saurara. Annabi ya ce adkalahu Allahu nar, Allah zai shigar da wannan ɗalibi ko malami wutar jahannama ranar alkiyama. To karatun ya ci riba? Wallahi malam, ba abin da Allah zai baka in ka riƙe shi tsakani da Allah ka ci ribar da ba kamanta, wallahi kamar karantaswa da neman ilimin addini. Domin aikin da Allah ya zaɓar ma annabawa kenan, aikin da Allah ya zaɓar wa manzanni kenan. Idan Allah ya buɗa maka wannan ƙofin, ya maka kowane arziki. Kar a ce kuma duniya ita ce abin da kake nufi da wannan ilimi. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ta'allama ilman mimma yubtaga bihi wajhullah, duk wanda ya nemi ilimin da ake neman fiskar Allah da shi, ma'ana duk wanda ya nemi ilimin addini, ya je koyan ilimin addini, la ya ta'allamuhu illa li yusiba bihi ardan min ad-dunya, amma ba abin da ya sa shi neman ilimin addini sai don ya samu wani abu a rayuwar duniya. Annabi ya ce lam yajid arafal jannati yawmal qiyama. Annabi ya ce wallahi kanshin aljanna ba zai ji ba ranar alkiyama. Wanda ya je neman ilimin addini, dalilin ilimin addinin shine don ya samu abin duniya, ko don ya samu matsayi, ko don ya samu shahara, ko don ya samu wani matsayi a rayuwar duniya. Annabi ya ce ranar alkiyama ba fa da zai shiga aljanna ba. Annabi ya ce kanshin aljanna wallahi ba zai ji. To wace riba aka ci?
Ka nemi iliminka don Allah, don neman yardan Allah. Neman ilimi dole ne akan kowane musulmi.